Ƙarshen dadiro kashi na shida.
Sai da ta kawo bakin babban titi kafin ta nemi gurin hutawa. Ta ji kanta fayau, ta shafa ta ji wayan babu komi. Zaro idanu ta yi tare da riƙe baki. A fili ta ce, "Wannan gashin da na siye shi 50K shine ya bar kaina? Gashi na mance da handbag ɗina da wayata." Tunani ta fara yi, Allah ya sa kar Sadiq ya kira ta a samu wata lukutar masifa. Ta daɗe a gurin a zaune tana mayar da numfashi. Gashi daga inda take zuwa gidansa akwai tafiya sosai. Bakin titi ta nufa, ta tara mota. Cikin sa'a wani mai mota ya tsaya. Ta shiga bayan ta gaya masa unguwar da zai kai ta. Bayan ta isa ta ce za ta karɓi kuɗi. Tun daga bakin gate na gidan take knocking da ƙarfi. Happiness ta fito cikin wata matsiyaciyar shiga ta ce, "Anti Sara, me yake faruwa?" Bata ba Happiness amsa ba, ta yi saurin cewa, "Ba ni wanki." Happiness ta ciro a aljihun wandonta ta miƙa mata. Sara ta ba driver suka shiga ciki. Tunda suka shiga Sara take kuka, ta kasa magana. Tunanin makomarta kawai take. Sannan gashi wayar tana can. Saman kujerar three seater suka zube, idanun Sara yayi jajir, ta ce, "Happy, na shiga uku." Nan ta bata labarin abin da ya faru. Happiness ta zaro idanu tare da cewa, "Kar ki damu, kin san AB akwai fahimta, kuma soon zai neme ki. Kawai ki manta, ni na gaya miki zai kira ki." Sara da ke gunjin kuka har yanzu ta ce, Happy, ke mahaukaciya ce. Babbar damuwa ta kar Sadiq abokinsa ya kira. Idan AB ya ɗaga wayar, me kike tunanin zai faru?" Tana kuka sai ga kiran Sadiq a wayar Happy. Bayan Happy ta miƙa wa Sara wayar, kafin ta yi magana Sadiq ya ce, "Ina jiran ki please, a matse nake, kuma kin san ke kika yi min alƙawari." Bata kawo komi a ranta ba. Ta sauya ado, ta gyara ƙwaiƙwayayyen kanta, sannan ta saka wasu matsatstsun kaya, ta ɗauki wata jakar da babu komi a cikinta sai kayan kwalliya. Ta karɓi kuɗi a gurin Happy da yake tana bata ajiyar kuɗin haya, sannan ta fice. Kai tsaye gidansu na sirri ta nufa. Gate ɗin a wangale, tunda ta shiga sai ta ji zuciyarta fes. A falo ta same shi a baje. Ni kuwa na ce wannan ai ya fi AB iya iskanci. Tana shigowa kafin ta yi magana tuni ya raba ta da kayan jikinta, jikinsa har wani rawa yake tsaba tsananin sha'awar da ke addabarsa. Da sauri ya riƙe hannunta suka wuce bedroom ɗinsa. Tana shirin kwanciya ce, "A tsaye za mu yi." Yana magana yana sauke numfashi. Ta inda yake mugun burge ta kenan. Ya fi AB iya wasanni. Shi kuma AB ya fi shi daɗewa a harka. Harka dai ya dinga buga mata har sai da ya tabbatar da ta shige kafin ya danna Hajiya babbarsa cikin gidan daɗinta. Tana wani lumshe idanu. Ni kuwa na ce shegiya, har kin mance da case ɗinki da AB? Ya daɗe yana zungurarta. Da ta dawo hayyacinta ta yi saurin matsawa tana cewa, "Sadiq, ya kuka yi da AB?" Ya sake sanya hannuwansa biyu yana ƙoƙarin riƙe kwankwasonta, ta yi saurin matsa. Kai tsaye Sadiq ya ce, "Na kira wayarki sai na ji muryar namiji, kawai sai na katse." Sara ta zaro idanu kamar mahaukaciya. Ta je ta yi wanka sannan ta fito ta sa kaya ta ce, "Ba ni wani abu a gurinka, na mance da handbag ɗina a can." Miƙa hannunsa ya duba wandonsa, ba wasu kuɗaɗe masu yawa ba ne a ciki, ya ciro 10K ya miƙa mata. A wulaƙance ta karɓa ta fice, ko sallama ba ta yi masa ba. Tana tafe tana cewa, "Dole mu gyaro komai da AB. Na yi alƙawarin zan jure duk wani rashin mutuncin da yake min. A ce Sadiq ya harka da ni ya miƙo min 10,000." Har ta yi nisa da gidan Sadiq tana tafe tana surfawa kanta masifa. Shi kuwa Sadiq har yanzu bai tabbatar da cewa AB ya gane nambansa ko bai gane ba, saboda ba kowa ke kira da namban ba. Bajewa ya a saman kujera tare da ci gaba da shafa Hajiya babban nasa yana lumshe idanu. A duniya Allah ya zuba masa son Sara a rayuwarsa dalilin haɗuwarta da Sadiq. Wata rana Sadiq yana ɗakin AB suna hira, zai kai shekara 2 saboda AB bai yi rayuwa a Najeriya ba, yanzu ne yake yi. AB yana kallo a wayarsa yana murmushi. Sadiq ya ɗan leƙa ya ga Indian film yake kallo. Sadiq ya ce, "AB, mu gani." Babu musu ya miƙa masa wayar, ya fita zuwa part ɗin Mommy. Haka ya ba Sadiq daman duba contact ɗinsa. Lamban farko idanunsa suka sauka a kai, ya ga an rubuta Mai Sara. Da sauri ya ciro wayarsa ya ɗauki lamban, sannan ya saurin komawa gurin kallo yana dariya saboda ya wuce kallon sosai. AB ya shigo hannunsa riƙe da plate biyu na abinci da spoon a kai. Kasancewa an rufe duka abincin, shinkafa da miya ne, kowanne da cinyar kaza soyayya a kai. Ajiyewa AB a saman tebur yana cewa, "Abokina, ka ci abinci." Sadiq ya miƙa AB waya ya ce, "Wallahi kamar ka san yunwa nake ji." Sadiq ya dinga zuba abinci ba ji ba gani har sai da ya rabin plate, ya ɗauki nama ya cinye, ya tara ƙashi a ɗayan plate ɗin, sannan ya tashi ya isa fridge ɗin falo wanda iya drinks ne a ciki, ya ɗauko Coca-Cola ya shanye, ya ajiye roban yana cewa, "Abokina, Allah ya bar mu tare. Wallahi kaf duniya bani da abokin da ya wuce ka." AB na murmushi ce, "Ni ɗin fa, ka fi kowa sanin bani da wani aboki a Najeriya idan ba kai ba, kaf abokaina suna US." Daga nan dai suka yi hirar duniya.
An yi sallah azahar, Sadiq ya wa Ebi sallama sannan ya wuce gida. Ebi ya ce, "Allah sarki abokina, wallahi ina ƙaunarka har cikin zuciyata, ina fatan babu wani abu da zai shiga tsakaninmu sai mutuwa." Sadiq na komawa unguwarsa, tsayawa ya yi salloli sannan ya wuce gida. Kai tsaye fat ɗinsa ya wuce, ya nemi guri ya zauna, kasancewa ɗakin nasa guda ɗaya ne da gado da kujera da kayan kallo. Ƙoƙarin kiran Sara yake yi, ya ta gwadawa bai same ta ba, sai can cikin dare bayan sun gaisa yake ce mata shi abokin AB ne, yana son ta. Sara ta ce, "Anya idan ne haka ban ci amanar AB ba?" Sadiq ya gama kashe ta da daɗin baki. A wannan haɗuwar ta sai ce ta tura masa da account number. Bayan ta tura masa sun yi sallama, ya mata transfer ɗin 150,000. Ya kira ta ya ce ta sha ruwa da shi. Daman Sara mayyar kuɗi ce. Nan da nan suka ɗinke da Sadiq. Sun daɗe tare AB bai sani ba, har tafiyarsu ƙauye duk Sadiq suna tare da Sara. Kawai kallon AB ɗin yake. A can gidan guest house na AB, lokacin da Sadiq ya kira wayar Sara, AB ya haddace namban Sadiq. Hankali a tashe yake kallon namban. Bayan kuma ya ɗaga ya tabbatar da zahiri Sadiq ɗin ne ba wani ba. Sosai hankalinsa ya tashi, tunda yake a duniya bai taɓa jin tsanar wani ɗan adam ba. Idan ka cire auren dole da ake masa, sai kuma Sadiq da yake ji kamar ya shaƙe sa. Amma ya wa zuciyarsa alƙawarin ba zai taɓa nuna masa da cewa ya gano munafuntarsa da yake yi ba. Da wannan tunanin ya kwanta a gado tare da ɗaukar kwalban wine a firij ya ɓalla murfinta, sannan ya fara tattalawa cikinsa. A saman bed ɗin ya bacci, baccin da shi kansa bai san lokacin da ya yi shi ba. Dadi ya kira wayarsa har ya gaji, ga ta a gefensa tana ringing amma bai ɗaga ba. Bayan Dadi ya dawo gida yake tambayar Momi ina Abdulbasir ya shiga, ta ce ita ma bata sani ba. Ta ce masa saboda tunda aka yi maganar auren nan ba kasafai yake shigowa fat ɗinta ba. Dadi ya nemi guri ya zauna a saman kujera two-seater kusa da Momi ya ce, "Duk inda ya shiga Allah ya sa yana cikin ƙoshin lafiya." Momi ta amsa da amin. Sun daɗe a wajen suna jimamin rashin ɗaukan wayar AB, daga ƙarshe dole suka haƙura. Washe gari a can ɓangaren AB, har gari ya waye bai farka ba sai wajen ƙarfe 9 na safiya. Dalilin farkawar nasa ma rana ne take kashe masa idanu. Da sauri ya tashi zaune yana mutsike idonsa, sannan ya kalli agogon da ke manne jikin bango. Ya shiga toilet, ya yi brush, ya yi wanka, ya shafa mai, ya sanya kaya saboda akwai kayansa a gidan sai dai ba su da yawa, sannan ya yi sallah.
Bayan ya idar yana zaune a saman praying mat wacce sai a yi sati ba a yi sallah a kanta ba, sai yanzu abubuwan jiya suka dawo masa sabbi fil. Ga AB da matsiyacin kishi sai ka ce matarsa, aiko har yanzu bai huce ba, sannan yana ta son su haɗu da Sadiq. Ya jure tafasar da zuciyarsa za ta yi. Har cikin dare su Momi sun kasa bacci saboda tare suka je ɗakin AB ɗin suka duba baya nan. Babban abin da ya ɗaga Dadi hankali bai wuce ganin kwalbar giya da ya har guda 10 a ƙarƙashin gadon AB ba. Haka ya daɗa tsoratar da su. Momi sai kuka take tana cewa a iya saninta da AB baya shan komai, amma me ya kawo kwalaben giya cikin ɗakinsa? Hannunta Dadi ya riƙe suka wuce shashin su. A falo suka yi tsuru-tsuru a ranar dai sai bacci ɓarawo. Har wayewar gari Momi bata daina kuka ba. Washe gari tun bayan da suka yi sallah Momi ta koma ɗakin AB. Firij ɗinsa na falo ta buɗe, drinks ne a ciki. Ta wuce bedroom ɗinsa ta buɗe firij ɗin. Ja da baya ta yi sakamakon ganin kwalaben giya iri-iri har da wasu a cikin leda kamar ta madara, wanda kuɗinsu kawai ya ishe ka rage wa kanka zafi. Ta fara fito da su duka, ta je toilet ɗinsa ta ɗauko wani baho ta zuba su a ciki. Da ƙyar ta iya ɗauka, sai sauke numfashi take kamar wacce ta yi gudu. Bata ajiye a falo ba sai da ta isa wani ɗaki wanda babu komi a cikinsa ta ajiye, ta yi wa ƙofar key, sannan ta dawo bedroom ɗinta tana sauke numfashi. Kawai sai ta sake fashewa da kuka. Daman Dadi ya ɗan fita. Yana shigowa ta ji motsinsa, ta isa gurinsa da gudu ta kama hannunsa. Bai san me take nufi ba. Kai tsaye ta shigar da shi ɗakin da ta kulle. Buɗewa ta idanunta na fitar da hawaye ta ce, "Kalla ka gani, sakayyar da Abu Basir zai mana kenan." Dadi ya runguma Mummy tare da cewa kowane bawa da tasa ƙaddara. Allah ya gani mun ba shi ilimi da gata wanda ba kowane uba ba ne yake nuna ɗansa, ko in ce ba kowane iyaye ba ne suke ba yaransa irin shi. Ya kama hannunta suka wuce bedroom ɗinsa. Ya dinga rarrashinta yana mata nasiha, sannan ya ce, ko da ya shigo kar ki sake ki nuna masa kin ɗauka, ki bar min komi a hannuna. Insha Allahu zan yi maganin komi. Sai ƙarfe 11 ya kama hanyar komawa gida. Yau haushin kowa ma yake ji. Kai tsaye fat ɗinsa ya wuce, daman Momi ta sa a jiye mata motsinsa. Mai gadi ya kira Momi a waya yake gaya mata AB ya shigo. Godiya ta yi masa ta katse kiran. Ƙauye yau biki ya rage sauran sati ɗaya, kasancewar mutanen ƙauye ba a wani gyaran jiki da wasu abubuwa da ake wa mata.
Iyakacin tantabara da wani magani nasu na gargajiya shikenan. Habiba dai har yanzu rawar kan Nana. Habiba baƙa ce, bakinta mai kyau, za mu iya kiranta da Black Beauty, ga ta da dogon hanci, bakinta ɗan ƙarami, yayin da idanuwanta suka kasance madaidaita. Tunda ta ji Inna da Malam Habu suna hirar bikinta sauran mako ɗaya, ta dinga yi wa ƙawayenta da yaran anguwa alƙawari, ta ce musu kowa sai ya je birni. Ai kuwa suka dinga murna.
'Yan uwa da abokan arziki sun fara taruwa, ana ta kawo gudunmawa daga danginsu na can ƙauyen da ke gabansu. Tun safe Inna ta zuba mata kayanta a bako saboda za ta je ƙauyen kakanninta ta yi musu sallama. Aiko Habiba sai murna take, kasancewa ba a cika samun mashin a nan ƙauyen su ba yasa Malam Habu ya goya ta akan keke da buhun kayanta a hannu ta rungume shi. Tana tafe tana damunsa da surutu. Tsayawa da keken yayi tare da juyawa yana kallon ta ya ce, Habiba, wato duk faɗan da ake miki kin ƙi yi ko? Habiba ta kwashe da dariya kafin ta ce, Baba, ni babbar damuwa ta idan na yi aure na gama abincin 'yan gayuwa zai dinga kawo muku kai da Inna. Girgiza kai Malam Habu yayi kawai ya ci gaba da tafiya, tana ci gaba da zuba mai surutu iri-iri. Suna isa ƙauyen ta duro a kan keke ta ruga inda za su je da gudu, ta ɗaura buhun kayanta a ka, ta samu mutane a tsakar gida. Shi yasa ta tsaya a can tana ce musu, hannunku, sai kuma suka ce mata, amarya an sha ƙamshi. Sai dariya take tana cewa, sai kun ga garin da za a kai ni, yasan aljanna ta farko ce. Suka hangama baki suna kallon ta. Malam Habu ya shigo tare da sallama, suka amsa masa. Yana haɗa idanu da Habiba ya zabga mata harara. Tuni ta shige ɗakin mahaifiyar Malam Habu da gudu, tana shiga ta haye saman gadonta mai rumfa. Kaka da ke zaune a ƙasa tana gyaran kabewa ta ce, Habiba, yaushe kika shigo? Kafin ta ba wa kaka amsa Malam Habu ya shigo, ta yi tsit da bakinta tare da juya kamar mai bacci. Malam Habu ya gaishe da mahaifiyarsa cike da girmamawa, suka ɗan taɓa hira ɗa da uwa. Har take ce masa ya shirye-shiryen biki, ya ce alhamdulillahi, ta zo yi muku kwana 5 sai ta dawo gida. Kaka ta ce babu laifi, ai an gode, na ji daɗi sosai. Malam Habu ya ce daga nan sai ta je gidan dangin mamarta su ma ta gaishe su. Kaka ta ce insha Allahu duk za ta je. Malam Habu ya miƙa mata ɗaurin siga da sabulun wanka wanda ya ciro a aljihunsa, ya ce mata zai wuce. Kaka ta ce masa ya ɗibi kabewa ya tafi da shi a fara rage hanya. Malam Habu ya ce mata.